Ci gaba kuma da tattaunawa da muke, ita baƙuwata a lokacin Umma Shehu take gaya min cewa ma ita bata damu da harkar kallon fina-finai ba saboda tana zuwa makaranta.
Muna fira ne ni da Momo akan nishaɗantarwa. Ba wai muna fira ba ne akan addini. Duk wanda ya kalli interview ɗin nan yana kallo ya san wasa ne da dariya a cikinsa.
Wace ce ta riƙe Annabi bayan mahaifiyar rasuwar da aka yi aka shayar da ita?
Ya za mu zo nan kuma? Ya za ka yi min haka?
Tana da damar da za ta ce ba za ta amsa tambaya ba ko kuma ta ce ta gaba. Wannan kuma ba yana nufin cewa bata san amsar tambayar da aka yi mata ba.
Duka hira in kun duba yau shekara ɗaya. Babu komai wallahi, na yafi, babu abin da ya dame ni.
Bayanai sun zo ma daga baya an ce maƙiyanta ne suka yi mata haka.
Wanda ya yi kuma shi ma ba zan zage shi ba, Allah ya shirye shi.
Kai, wato abinci ne irin naki da wuya a samu mai abinci irin naki. Allah.
Kana nufin na fi kowace mace iya girki?
Ai abincin ki ke daban ike da duk wata mace. Kuma babu abin da yake burge ni in ga wannan kala, in ga wannan kala an haɗa, haɓa aikin bambanta da su.
To shikenan, na gode. Ga wannan.
Ai ni ya kamata in baki tukwici, ba ke ya kamata ki ban tukwici ba.
To ai ni ma ba tukwici na baka ba, kuɗinka ne hakkinka na baka.
An samu wani ɗan
Ba bonus ba ne. Kamfani sun biya kuɗi sun yi albashi.
Yaushe aka yi albashi?
An yi albashi mana. An yi albashi shine na taho maka da naka. Ka gani ko?
Ai 13 ne albashi na.
Na sani, shine zan maka lissafi. To shine a cikin kuɗin albashinka ranar na ɗauki 3,000 na baka ka je ka karɓo kuɗin ka karɓo gyaran mashin ɗinka. Ka tuna?
Eh, suna ciki?
Yawwa. A cikin kuɗin 13,000 kuɗin albashinka saura nawa?
Saura 10.
Saura 10 ko? To sai na ɗauki 9,000 na iyo mana cefanen kayan abinci. Muka ci abinci a cikin gidan nan, kaga saura 1,000. Shine na ɗauki 1,000 ka na baka hakkinka, ba zan ci maka hakkinka ba.
Ba zan yi shirin ba. Ai ban san kuɗi na ba ne, ban san albashi na ba ne. Kuma ai ba haka muka dake ba, ya za ki rinka min zamiya?
To da me nufinka? Da nufinka ba da kuɗinka za a ci abinci a cikin gidan ba? Kana namiji ina mace? Ai ba zai yiwu ba. Kuɗin albashinka mana, tunda akwai kuɗinka ai dole a yi cefane da shi.
Ni ne mijinki ko?
Eh.
Ai dai ni ne mijinki ko? To an daina zuwa aikin. Kin daina zuwa aikin. Ni kuma ko da kaka na nemo in ci da ke. An daina zuwa aikin. An daina zuwa aikin.
Ban gane an daina zuwa aikin ba. Nufinka ba zan je aiki ba?
An daina.
A haba malam, ka dai gyara bakinka. In dai har kana so na daina zuwa aiki, sai dai ka je ka nemi takalmarka ka saka a kafanka, ka kama hanya ka je wajen waɗanda kuka yi yarjejeniya da su zan dinga zuwa aiki, ka ce ka hana ni zuwa aiki. Amma ba wai ni ka gaya mun cewa ka hana ni zuwa aiki ba. Kuma mu zuba da ni da kai. Zan ga da ni da kai waye zai bar aiki. Ai ka sani ko?
Dan ke ce shugaba? Wannan yar matar ba tun wani fannin baro. To sai mai kuma in kin kora daga aiki ma ai ba ki hana tura baro ba.